إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi wa Allah Ta'ala godiya, Allah Ta'ala mahaliccinmu, Allah Ta'ala abin bauta na gaskiya, Allah Ta'ala mai iko, Allah Ta'ala masani, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan santa mai albarka. Muna gode masa, muna yabo gare shi. Muna salati da sallama ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da masu bin su da kyautata zuwa tashin alƙiyama. Muna ƙara godiya ga Allah Ta'ala wanda ya kawo rayuwar mu wannan yini na Juma'a, 7 ga watan Zulqa'ada, watan 11, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, daidai kuma da 24 ga watan Afrilu 2026 miladiya. Muna wannan santa, Modibbo Muqaddam Umaru Islamic Center Kumo, wadda Allah ya kaddare dan uwanmu, aminin mu, Dr. Aliyu Modibbo Umar ɗan Buram ya gina wannan santa. Allah ya ƙara masa albarka, Allah jikan iyayensa ya gafarta musu, Allah kuma ya sa marasa lafiya, musamman babban yayansu da bai lafiya, mai girma Cikaire, Allah ba shi lafiya, da sauran marasa lafiya Allah ba su lafiya. Jagororin wannan santa, tun daga babban limamin mu Malam Muhammad Awal Ahmadi da mataimakinsa da na'ibai da ladanai da kuma sakatarori da yan hisba da mamu da kowa da kowa, Allah ya saka mana da alheri gaba ɗaya. Waɗannan zauruka da ake waɗannan darussa, muna wannan zauren na Alƙali Abubakar Na Faɗa, zauren karatun hadisi kamar yadda aka yi wa zauren laƙabi. Allah ya gafarta wa Alƙali Abubakar Na Faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa na gidan aljanna. Wannan gari namu na Kumo, Allah ka sa wannan gari albarka. Allah ka ba mu aminci da zama lafiya. Abin da zai ba mu tsoro, Allah ka amintar da mu. Allah ka ba musulunci rinjaye da ƙarfi. Wannan damuna Allah ka sa mata albarka, Allah sa ya so lafiya a wanye lafiya. To za mu ci gaba insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث السابع عشر. عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم.
To haka wannan hadisi ya zo daga Abu Ya'la Shaddad bin Aus Al-Ansari An-Najjari Al-Khazraji kuma. Allah ya ƙara masa yarda. Shi wannan bawan Allah yana da hadisai da yawa, kusan za su kai 50 a sauran littattafai, amma Buhari da Muslim hadisansa guda biyu ne kawai. Al-Humaidi da ya rubuta Jam'u Baina Sahihaini sai ya buɗe masa shi ma pejinsa. A Muslim ɗinsa hadisan biyu ne. Buhari ya samu ɗaya, Muslim bai samu ba. Muslim ya samu ɗaya, shine wannan. Buhari bai ruwaito ba. Su ne hadisansa guda biyu a Buhari da Muslim. Hadisin farko, saboda muhimmancinsa za mu karanta shi in mun gama darasi, ba a cikin nan kan, amma saboda muhimmancinsa za mu karanta shi kuma mu sa duk a haddace shi saboda muhimmancin da ke cikin. Kun ji, za ku ji wannan garaɓasa babba gaskiya. Hadisin shi a Shaddad bin Aus ne, Allah ya ƙara masa yarda.
Na'am, amin.
To hadisin yana cewa, yadda hadisin ya zo a cikin Muslim, ya kawo shi cikin kitabu Saidi wa Zaba'ihi wa ma yu'kalu min al-hayawan, sunan babin kenan. Sai ya ce: "Sintani hafiztu ma an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Shine farkon hadisin, bai zo a nan ba. Abubuwa guda biyu na haddace daga manzon Allah sallama. Sai ya ce: "Inna Allah katabal ihsan." Manzon Allah sallama ya ce: "Inna Allah katabal ihsana." Allah ya wajabta, ya rubuta ihsani. Ma'anar ihsani ana shi rifqa, sauƙi da tausayawa ala kulli shay, kowane abu. Idan za ka yi handling abu, ka yi shi da sauƙaƙewa. An gane ko? Sai ya ce wai za ka tattu ne ko?
Fa idza qataltum.
In za ku yi kisa, abinda Allah ya yadda aka kashe, shari'a ta yadda aka kashe, to fa ahsinul qitlata, ku Ku kyautata cikin kashewan. Wa idza zabahtum, haka ne ko?
Na'am.
Fa ahsinu zibhata, in za ku yanka, kyautata cikin yanka. Ƙarshen hadisin kenan ko?
Na'am, وليحد أحدكم شفرته.
Yawwa, ɗayan ku ya wasa wuƙarsa, ya wasa abin yankan wuƙa. An gane ko? Wal yurih zabihatahu.
Na'am.
Ya hutar da abin yankansa. Shi ne ƙarshen hadisin ba?
Eh, shi.
To idan muka ɗauki wannan hadisi gaba gaba, Nabi sallama ya ce Allah ya rubuta ihsani. Ihsani shine rifqa. Ibn al-Qayyim da ya zo maganin babin ihsani cikin Madarijus Salikin fi baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wato ya yake wannan wurin gaskiya. Aya ɗaya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya mata juzu'i uku, littafai guda uku, mujalladai guda uku. Duk inda za ta shiga sai da ya kawo. To a mujalladi na biyu ya kawo babin ihsani. To me yake nufi da ihsani a nan? Ana nufin yin abu da rifqa da tausayawa. In za a yi kisa, to a kashe abin da aka ji a kashe da rifqa. Bari mu ba da misali, ɗauko hadisin Aisha ummul mu'minin, Allah ya ƙara mata yarda, har wato hadisi daga Manzon sallama. Hadisin yana Kitabul Hajji a Sahih Muslim. Tace Annabi sallama ya faɗi a wannan hadisin cewa khamsun fuwaisiqun yuqtalna fil hilli wal harami. Abubuwa guda biyar dabbobi da ƙwari ne nau'in su da haɗi guda. Akwai wani hadisin ya ce guda huɗu, wani ce guda biyar. A kashe su ko a hillu ko a harabin Makka aka san a kashe su. Daga ciki akwai maciji, ko ina aka sami a kashe shi. Ko da mutum yana harama da aikin hajji ko umra, ba laifi ne, ba cikin mahazurat ya kashe. Sannan kunama a kashe ta, ɓera a kashe shi, kare mai cizo a kashe shi, baƙin kare a wata ruwaya a kashe shi. Duk wannan suna da illoli. To in ka ɗauki yanzu, ka ɗauki misalin ɓera da ya ce a kashe, ba a gano ɓera na da illa ba sai 'yan shekarun nan. Wani jawo Lassa fever ko? Yana ɗauko wani ƙwayan cuta mai suna Lassa virus, ɓera ke kawo shi. Kuma mutum ya kamu yana kan kashe mutum nan take ba wannan. To ɓera na da illa, Annabi sallama ce kashe. Amma an zo kashe ɓera ko kunama ko maciji, to a kashe ta hanyar da ba ƙona da wuta ba. Kada hura wuta a jefa su a ciki, an saba, ba yi ihsani ba. Ihsani shine a kashe ta hanyar buge su mutu, ba ta hanyar ƙona su da wuta ba. Ina fata an gane. Haka ake kashe ɓera. Annabi sallama ya ce a kashe domin ɓera, kowa san ɓera ɓarawo ne, yana sata. Ko bai maka ba, yayi wani, yana yi mutane sata. Ina fata an sani, an gane ba? To kashe ɓera yana cikin abin da Annabi sallama ya ba da umarni a kashe. Kunama, kowa san illan kunama. Maciji, kowa san illan maciji. An gane ko? Da kare mai cizo. A can cikin Muslim, hadisin Kitabu Salam, ya kawo maganar tsaka. An san tsaka ko?
Na'am.
Ya ce a kashe ta duka ɗaya. Wanda ya kashe tsaka duka ɗaya yana da kyawun aiki guda 100. A ruwayan Abu Huraira guda 70. Idan ya sake duka na biyu, a rage a 100n. In ya sake duka na uku, a sake ragewa. An fi son kwab ɗaya ta mutu. To yana da kyawun aiki guda 100 tsaka. Akwai tsufiya taini, shi ne mai zane-zanen nan, tsaka mai zane-zane.
Na'am.
Ya ce wannan ƙwaro mai illa yana zubar da cikin mata. Wannan hadisi haka ya faɗa.
Na'am.
Za ta ga tana ciki ta razana, sai ciki ya zube. Duk ya kawo Kitabu Salam cikin Sahih Muslim. To duka wannan ana kashe su ta hanyar da ihsani, wato ba ta hanyar azabtarwa ba, a ce a sare gaba ɗaya, a sare wannan gaba, a sare, a kashe gaba ɗaya lokaci ɗaya. Wannan shine ihsani wajen kisa. Ina fata an gane.
Na'am.
Sai wajen yanka. In za ku yi yanka, ai ihsani wajen yanka. Shine me? A wasa abin yankan, a hutar da dabbar daga daɗewa ba a yanka ta ba. To a nan malamai sun yi bayani cewa ya ake yankan ma tukun. Farko dai, in mutum zai yanka, ya samu ƙasa mai kaifi, ya kwanta ta kalli ƙibla, sannan ya tabbatar wuƙan akwai kaifi, ta wasu sosai. Sannan kuma kada a ɗaure dabbar duk ƙafafunta, wannan rashin tausayi, ba ihsani a ciki. Ihsani shine a ɗaure ƙafa biyu a bar biyu, ko a ɗaure uku a bar ɗaya, ta riƙa shura da ɗayan. Amma sai a tamke ta duka, wace da babu ihsani a ciki. Malamai sun hana wannan, ina fata an gane. Ba a ɗaure ƙafar dabba gaba ɗaya a zo ana yanka ta, a'a, a ɗaure ƙafa uku ko ƙafa biyu, ta riƙa harbawa dai, hakan wani sauƙi ne gare ta. An gane ko? Sannan ba a gane cewa dabbar ta yanku sai abu ya faru.
Abubuwa guda biyun nan kuma shine ta yi motsi. In ba ta yi motsi ba ka yanka, an yanka mushe. Sannan kuma jini ya fetso, ta fetso jini. To wannan shine yadda ake yanka dabba a musulunci. Idan wanda ake soka ne, ana soka tsakanin tarkut, shine wannan collarbone, da ainihin wajen wuya na ake cakawa, ake sokewa. An gane ko? Shi kuma wannan sauran dabbobi ana yanka su ne da wuyansu. Amma dama malamai sun ba mu ka'ida, sun ce duk dabba mai dogon wuya soke ta ake, sai guda ɗaya ita ba a soke ta, jimina yanka ta ake, tana cikin jinsin tsuntsaye, ba a soke ta ita. Duk dabba mai gajeren wuya yanka ta ake, ba a soke ta, sai dabba guda ɗaya tak, giwa. Giwa ba a yanka ta. To me za ta yi in ana buƙatar amfani da fatanta don ya zama halal, ba don a ci ba? Don nawa da wuya a ci naman giwa ko? Don a halatta naman, ai fatan, to sai a cike ta, ba yanka za a yi ba. Duk da gajeren wuya take da shi, amma caka mata mashi ake ko abin yanka, sai ta mutu. To akwai abin da malamai suke lura shi wajen yanka. Idan mutum zai yanka, dole ya bismillah, sai in mantuwa yayi. Idan kurma ne zai yanka, wanda baya magana, bismillah sa shine ya riƙe wuƙa ya kalli sama, ya sauke ya yanka. Shine ya bismillah kenan. In ya kalli sama ya sauke. Saboda lura da hadisin nan da ya zo cikin Kitabul Iman, ya ce ina son yantar da baiwata. Ya ne shawarin ka Rasul? Ce zo ka zo in tambaye ta. Yace ke ina Allah yake? Tace yana sama. Ni waye? Tace kai manzon Allah. To a cika fa innaha mu'mina. Ka yanta ta, mu'mina ce. Ta ce Allah na sama, dama mu'mini duk suna ga suke faɗa. Duk mai riko da addini Allah ya ɗauka sama. Amma ba ce gefe kaza, sai ya sama kawai zaka ce. To kaga nan shine kallon sama. To akwai abin da ake lura wajen yanka har yanzu. Ana so idan an yanka dabba, lalle ne, lazim ne jinin ya zama ja. Jinin da aka yanka dabba ya zama ja. In ya zama ba ja ba, ya zama baki, to wannan mushe ne. Wannan shi sai haka wannan fatawa. Duk mai ganin fatawa za a nuna masa inda fatawar take. In dai jinin ya zo launin aswad, to wannan mushe ne dabbar. Dole ya kasance ahmar. Sannan kuma in ya zama ja ɗin ma, inda hali ya zama yana da harara, ɗan ɗumi-ɗumi. Amma wannan ba wai lazim ba ne. Amma kin sai saboda me ta yunƙura da ƙarfi, da jinin ya zo fetsowa, sai aka ji jinin ya ɗumi-ɗumi. To wannan ba lalle ba ne a samu wannan ɗumi, amma lalle a kinsa a samu ɗumi a cikin jininta. Farko ta yunƙura, sannan jini ya fetso da ƙarfi. Shine jinin, shine daman masfuhan kenan a cikin nassin Qur'ani. To wannan shine abin da ake nufi wajen yanka dabba, a yanka nan take, kar a ɓata lokaci. To na malamin fiqh sun ce mana, to shin in za a sa wannan hadisi aiki, misali, zai yiwu ne in an samu wani mutum mai ƙarfin gaske, dabbar ma ƙatuwa ce, in ya zo yanka zai yanka sakin 10. To shin akwai ittihadul ala? Shin wukar dole guda ɗaya? Suka ce babu ittihadul ala. In an samu mai ƙarfi, ƙarfin gaske, wani ingarman mutum, a ba shi wuka biyu, dabba ɗaya, yanka lokaci guda cikin sakan 10 yayi. Maimakon sakan 30 a wuka ɗaya, sakan 10 a wuka biyu, to a ba shi wuka biyu. Babu ittihadul ala, in ji malamai. Ina fata mun gane. Sannan ittihadul zabi fa, an samu mutum mara ƙarfi, lallai yana nan lange-lange kamar iri na misali. Babbar dabba. Ina ganin ɗin ai ina ga ban cika ido ba ko? To shin za a samu ittihadul zabihi? A samu wani makon mai ƙarfi, don shi ɗin kar ya zo yanka mata ƙwace hannunsa. To an yarda a sa masu yanka mutum biyu, wuƙa ko da wuƙarinsa, amma su yanka nan take, wannan babu laifin, ji malamai. Duk da wannan ba mu san shi ba, amma malamai sun faɗe shi. Ko da za a samu haka dai, to ya halatta. Amma dai abin da aka sani shi ne mutum ɗaya ya kama dabba cikin lokaci guda ya yanka. Da zai daga wukan, in ya juya ba laifi, amma in ya daɗe bai juya ba, ya yanka rabi bai yanka rabi ba, to gaskiya wannan ba za a ci ba. Mai littafin Izziya ya ce, da mutum zai zo yanka, yana yanke sai yanke wuya, ya ce a sa'a, amma dai za a ci. Ya ce bai kyauta ba, kamar za a ci. Kasan yana tsoron kar ko a ci ya bar wani jijiya bai yanke ba, zai sai gilla wuya. To za a ci, amma dai ba haka aka so ba. A yanke wannan jijiyoyi guda biyu da makogoro, in kamar irin jinsin poultry ne, an gane ko? To wannan su ne da ake yanke yankan dabba da rifƙa. Kar a yanka ta ƴan uwa suna kallo, sauran dabbobi suna kallo. Kar a jawo ta zuwa wajen yanka. Kar ana yankawa a fara fiɗa bata gama sakewa ba. Kar an gama yanka a sa ruwa a jinin za a wanke jini kuma tana jin raɗaɗi. Duka wannan ba cikin ihsani. Ihsani shine a barta da kanta ta sake ruhu ya fita.
Yawa, kafa kuma dama an daure uku an bar ɗaya, ta riƙa harbawa har ta daina harbawa. Amma an tamke ta duka, wannan babu ihsani, gaskiya babu ihsani. Akwai rifqa ga dabbobi ko da za a yanka su. To rifqan shine ihsanin wannan hadisin da yake faɗa, ina fata an fahimta. To shine abin da wannan hadisi, saƙon wannan hadisi wajen yanka, a yi sauƙin hali wajen yanka, a tabbata wuƙa ta wasu, ko kuma ko da ba wuƙa ba ne, na ce tsirgagiya ne ko kwalba. Abinda ba a yanka da shi shine farce da kuma haƙori, su ba sa yanka. To hadisi ya hana wannan, ko da cikin Askari ya yi wannan bayanan. Amma dai a samu wuƙa mai kaifin gaske, mai yankan nan kuma yana da sharuɗa, ya zo ya iya yankan, ya san da ake yankawa. Idan ba hago ne, a juye dabbar ta kalli abin kanta, ya kalli gefen nan. Idan mai da hanka da dama ne, ta kalli gefen nan, ya fi sauƙin yankawa. Ina fata an gane. Wanda ake cakawa kuma wannan mashi ita ce wanda ake suka, kamar irin su raƙumi, su soke su ake, naharu ake musu. Ina fata an gane. To Allah ya sa mun gane. Allah ya taimake mu. Wannan saƙon wannan hadisi kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
الحديث الثامن عشر.
Na'am.
عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن.
To haka wannan hadisin ya zo daga manyan sahabbai guda biyu masu daraja, ɗaya muhajiri, ɗaya ansar. Abu Zarri Jundub bin Junada, Allah ya ƙara masa yarda, ya musulunta ne a lokacin farkon kira. Shine ko na biyar ɗin musulunta. Wasu sun ce Abdullahi dan Mas'ud shine na biyar, amma dai an samu tsakani waye na biyar, waye na shida. Yana farkon musulunta, tun ba shi Daru Arqam ba suka musulunta. Da ya musulunta, sai Annabi sallama ya ce, to ka koma garin ku Gifar, ka riƙa da'awa kana wa'azi. Yace, Rasulullah, zan zauna da kai. Yace, a koma garin ku. Da ya matsa da shi, to ittaqillaha haythu ma kunta. Shine hadisi mai zo a haka. Ai ba ko da baka tare da ni, duk inda kake dai ka tsoron Allah. Ai shikenan. Ya bashi guzuri. Shi kuma Mu'azu zai je ƙasar Yaman ne. Yace, Allah ga ya za mu rabu. Yace, ah, ittaqillaha haythu ma kunta. Yasa suka rawaito hadisin su biyu.
Na'am.
Yau ittaqillaha haythu ma kunta. To wannan hadisi daga shi Abu Dharr Al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda, wanda kuma Annabi sallama ya addu'a wa kabilarsa Banu Gifar. Yace Allah gafarta musu, kuma Allah ya amsa addu'arsa. Da su da Banu Salima, su ne wanda ake yabawa a musulmin da suke gefen Madina. Ana yaba musu, su ne min al-arab man yu'minu billahi, da su ake. Amma wanda suka ba manzon Allah wahala, Banu Asad, Banu Ghatafan, su ne al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Sun ba musulunci wahala, amma dai an samu da kirki a cikin su. An gane ko? To sai Mu'azu bin Jabal, shi ba ansare ne dan Madina, ya je Aqaba kafin a dawo ma, kafin a zo hijira. Sannan kuma yana cikin makaranta Alqur'ani, sannan yana cikin waɗanda suka je yaƙe-yaƙe da Annabi sallama alaihi, duk yaƙe-yaƙe an je da shi. To Annabi sallama hijira ta tara ya tura shi Yaman, da shi da Abu Musa al-Ash'ari. Ji ku je Yaman, na ji makaranta hadisin sa a farko farkon darasi, ko dai su hadisi na biyu ne nake ji, to bai kama da shi. Ka je ka karantar da su kalmar shahada, an sun maka da sallah, an sun maka da'a, zakka, ka bi zakkan daga mawadatan ka ba talakawan su. Sannan ka kiyayi addu'ar wanda ya ce ma Allah isa, saboda ka zalunce shi. Ba hijabi tsakanin su da Allah, ita wannan addu'ar ne. To haka dai abin da ya faru ke. To sai ke ce masa, ittaqillaha haisu ma kunta. Duk inda kake ka ji tsoron Allah. Wannan babban guzuri ne ga kowa. Inda mutum zai ji tsoron Allah ko ina, ba zai saba wa Allah ba. Domin ai duk inda yake Allah na tare da shi. In gane ko? Mata kunu fi sha'anin ne.
Na'am.
Mata alai min Qur'ani wa mata min amalin ko illa kunna illa alaikum shuhudan istafiduna fihi. Duk inda ake, to Allah ana tare da Allah. Ma yakunu min najwa salati illa huwa rabi'uhum. Saboda ka ji tsoron Allah duk inda kake. Wannan da kowa ake. An gane ko? To sai ya ce masa kuma wa arbi sayyi'a ko?
Na'am. وأتبع السيئة الحسنة تمحها.
Duk abin da yake mummuna wanda kai kai shi, to ka biyar da mai kyau. Ko aka maka, ka biyar da mai kyau. Bari in fara da mummunan da mutum ya da kansa. Asalin abin da ya faru, akwai hadisi, akwai ayin da zo cikin suratul Hud. Wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na yi wani babban laifi.
Me kai? Ina sai da dabino, sai ga wata mata. Matan nan ba aure tsakaninmu da ita, ba baiwa ta bace. Nace mu je wancan ɗakin, akwai kalan dabino mai kyau. Da rigo sai na shafa jikinta, amma dai ba mu yi mummunan aiki ba, amma na shafa jikinta kuma na sumbance ta. Ina matsayina? Sai Allah saukar da aya mai girma cikin Alkur'ani: wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikra liz-zakiri. Da ya ji daɗi ya ce, ya Rasulullahi, wannan ayan tawa ne? Sai ya ce, a na dukkan al'ummata ne, ba kai kadai ba. Yawwa, kai dai ka tsaye da sallah tarafayn nahari wa zulfan min al-layli. Ayyuka masu kyau suna ture miyagun abubuwa. Yanzu kan tunda ka zo ka kiyaye sallah, sagaira kai an yafe maka. Dama ya faɗa cikin kitabu tahara cikin Sahih Muslim cewa as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun bainahunna, amma idza tanabal kaba'ir, kamar yadda ya faɗa. An gane ko? Idan mutum yana kiyaye salloli, sigairai ana yafe su, don asalin abin da yayin sigaira yayi. Da a ce ya mummunan aikin ne sai a ce ya kaba'ira, amma sigaira yayi. To yadda zai tunkuɗe wannan shine sai biyantu da aiki mai kyau, ko istighfari, ko kiyaye salloli. Su wanda suke magabatan mu, su sayyi a wajen su ma su kam suna ganin kamar mutum ya zo ya rasa jami'i ne, ko ya rasa sallah rakan farko, ko bai rasa kabbarin harama a sahu, yana gaba ya mummunan aiki ne ta tuba, ana ta masa ta'aziyya, bai samu kabbara a sahu ba, kafin ya zo la'alla ya raka ɗaya ko biyu. To wannan za a mata masa ta'aziyya don ya bar asara. Sabanin mu yanzu da muka ɗauki abubuwan kuma ba bambancin mu da su kenan. An gane ko? To su wannan shine sayyi a ɗinsu. To amma ko da sayyi ɗin aka yi yadda wancan mutumin ya yi, to an biyar da mai kyau, to sai ya shafe wannan sayyi da ya yi. Shi yasa ya zo da shi abin da. To wannan shine tunkuɗe abin da mutum ya yi, wanda mummunan abin da ya yi da kansa, sai ya biyantar da mai kyau, sai ya tunkuɗe wannan muna da ya yi. Wannan shine tsarin musulunci kenan. Shi yasa ya ce as-salawatul khamsu ko wal jumu'atu lil jumu'ati wa Ramadan ila Ramadan, to mukaffiratun bainahunna, amma idan an nisanci kaba'ira, don kaba'ira sai an tuba, amma saga'ira in mutum ya bar kaba'ira za a yi masa saga'ira. An gane ko? To ba fata ake yi wannan saga'iran ba, duk dai laifi dai tuba ake so a yi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wannan shine. To sai kuma wani ya maka mummuna, wannan kan mun ji kai da kanka. To in ya maka mummuna za ka yi, to ka masa mai kyau kai kuma. Ya maka mummuna, zagi, bakar magana, wani mummuna abu, to ka masa mai kyau. Wannan shine, domin Alkurani ya zo da wani uslubi na tafiya da mutane kashi biyu. Akwai mutum da yake jinsin mutum ne shi, amma shedan ne. Akwai aljani shedan. Ya shi aljani kan dama abokin gaba ne ko?
An san shi.
To idan an samu shedanu guda biyu, shedan na aljani ta'awuzi ake yi, shedan na mutum kyauta zaka masa, ka masa alheri, shine maganinsa. Shedan na mutum, ko ba gane ba? Ayi guda, surori guda uku sun zo da wannan. In ka duba surar Araf, yake cewa khuzil afwa wa amur bil urfi wa rid al jahili wa in ma yanzaghannaka nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim.
من الشيطان
To wannan shedan na farko mutum ne, to shi ga khuzil afwa wa amur bil urfi wa rid al jahili. Yawa ya ma aikin jahilci, ka kauda kai, ka masa alheri. Gane ko? Amma shi kuma shedan na aljani, wa in ma yanzaghannaka nazghun fasta'iz billah, ta'awuzi ake yi. An gane ko? Shi Allah innahu sami'un alim. Haka ya faɗa cikin suratul Mu'minun: idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Ko yawa, nahnu a'lamu bima yasifun. Haka ne ko?
Na'am.
Yawa, sai ke cewa wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi An yahdurun.
an yahdurun.
Yawa, to kasu halarto mini. To wannan shine shi dan na ainihin abin da ke. Haka ya faɗa cikin suratul Fussilat. To shi Imam, barka zuwa, marhaban bikum.
Afwan.
Eh, marhaban bikum, marhaban. A wannan ba wani. A to shikenan. Eh, marhaban bikum, ahlan wa sahlan. To muna fahimta ba? Sai ke cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. An gane ko? Idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatu, sai me? Kana waliyun hamim, amma ma yulqaha ne saboda ma yulqa illa zu hazzin azim. Sai ce in ma yanzu ganin shi dan nazul fasta'iz billah innahu huwa samiul alim. Nan kuma to ka gane shi dan farko Ya ma shedanci mutum ne. To ka masa alheri. Ka masa alheri, kai ta kyautata masa. Shine maganin shedan mutum. Shi kuma na aljani, to ka masa wannan isti'aza kamar yadda ya faɗa cikin mu'minin din. Ko? Yace qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni, na aljanin kenan. Amma dan adam, idfa billati hiya ahsan. Ka sa mai kyau. A zamanin Muawiya dan Abu Sufyan, Allah ya ƙara masa yarda.
Amin.
Sun yayi kalifanci a duniyar musulunci ba rasul Ali dan Abu Talib, bayan Al-Hasan ya sauka ya bashi. To sai aka samu tsakaninsu da wani mutum. Mutumin shi ma dan wasu ne sahabi. To sai dan kuskure wajen cin iyaka. Dan kaɗan aka dan taɓa, ba mai yawa. To shine sai wannan sahabi sai faɗi bakar magana wa Muawiya. Yace ai masu cin ɗanyar hanta. Ka san Hindu ta ci ɗanyar hanta a yaƙin Uhud ai. To kaga wannan ba ya wuce ba? Ai ta musulunta. Abu Sufyan ya musulunta, me kuma waiwayen baya? Don da aka kashe Hamza, an ciro hantan ta sa a bakinta. Yaƙin Uhud, saboda kawai tsananin gaba. To kawai sai tuna wannan labari. Yace to ku je ku ce masa, sai ya sunan girmama ya faɗa masa, to kai na san iyayenka masu alheri ne, Allah ƙara alheri gare su. Gonan nan tawa ma gaba ɗaya na baka. Ba maganar iyaka ba. An ce an baka gonar ma gaba ɗaya. Kaga ya tukuɗe mummuna da mai kyau. To ga Allah, irin wannan yana da wahala mutum ne. An gane ko? To sai ya ce wa khaliqin nasa, mun karanta?
Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan.
Bi khuluqin hasani. Ka zauna da mutane da hali managarci. Me hali managarci? Abubuwa guda huɗu ne malamai suka ce. In dai mutum ya samu abubuwa guda hudun nan, ya samu hali managarci. Halin farko farko tukun, kaful aza, kamewa daga cutar da kowa. Wa bazlun nada, saki hannu. Ina wani musu an san ma'anar saki hannu ko?
A sosai.
Ba suke haka ba, ba. Yawan gane ko? Yawwa, wa sabr alal adha wal wajhu talq, su guda huɗu su ne halaye managarta. Duk wanda ya samu wannan, ya samu hali managarci. Wani sahabi cikin sahabbai, ina jin al-Ashja'i ake ce masa, saboda ya samu rauni aka yi. Wasu da ma sai masa wannan sunan. Yace kana da wasu halaye guda biyu masu kyau, alhilmu wal anat. Yace to ya Rasulullah, shin wannan halaye takallaftu biha ne ko jabalani Allah? Yace jabalaka Allah. Yace alhamdulillah alladhi jabalani Allah bima yuhibbu. Shi wanda ya samu hali mai kyau ya gode wa Allah. To wannan bazlun nada ɗin nan yana dan karanci cikin mutane. Kyauta ba? Rika yin kyauta tsakanin juna. Musamman shi kafi shi samu, kana kyautata masa, kana bashi abubuwa, to wallahi halinka yana da kyau. Amma an kama kankamo ne kai, to duk kirkinka, duk sararinka, duk karatunka, mun karatu ne, ai ba kamar kana saki hannu ba. Karatun ya biyo da aiki mana ko? Misali, bari mu ɗauki misali cikin magabata. Akwai Ali Zainul Abidina, dan Sayyidina Husaini ne, sai da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali Zainul Abidina a zamanin sa ba mai kyautarsa, ya ba kyauta ba mai kyautarsa. Duk dare zai bi gida gida da gari da envelope. Ko san me ke cikin envelope ne ko? To haka kira bawa. To har ma wani yake cewa cikin, na ga wani baiti da wani ya rubuta akan Ali Zainul Abidina, ya ce tarahu idza ma jitahu mutahallilan ka annaka tu'ihu alladhi anta sa'ilu, huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu, fadurratuhu ma'ruf wal jud sahilu, walau lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi lajara biha falyattaqillaha sa'ilu. Yace wannan bawan Allah, ya ce tarahu idza ma jitahu mutahallilan, in ka zo karɓa wajensa ba, ya fi ka haba haba. Kai da ka zo karɓa.
Allah.
Wa ya kamata ya haba haba, ba kai da ka zo karɓa ba?
Wanda ya zo.
To shi ne zai baka, ya fi ka maraba, kai lalai da zuwa, barka zuwa, maraba, ai, na muna zuwa ka wallahi, ai alhamdulillah, ina ta duba hanyar ka, zai baka ne fa. To ya muke yanzu? Ya fi ka haba haba. Ka annaka turihi allazi anta sa'ilu, kai ka ce ka kawo masa, alai kuma ka zo karɓa ne. Ka zo karɓa ne fa. Amma ka duba irin halaye ne. Sai ce kai, in ba ku san waye ba, huwal baharu. Shine babban tekun nan. Min ayyin nawahi a duk inda gefen da ka zo akwai gulagule, ya turo maka gulagule. Ka je wannan ka ci abinci.
Lallai babban.
Ka sai da wannan miliyan 10, wannan miliyan kaza ka ci abinci.
A babban kogi ne.
Eh, babban kogi ne. Yana ambaliya da lulu. Da ya zo ƙarshen baiti sai faɗi abin da ma ba fata yi. Yace kai, walau lam yakun fi kaffi ghayr ruhihi la jada biha falyattaqillaha sa'il.
Da zaka roƙe shi abu ya baka, ya baka, komai ya ƙare, sai ruhinsa, an san ruhi ko?
Na'am.
Cikin tafin hannunsa ka roƙe shi, zai miƙa maka. Kai kuma don Allah ka ji tsoron Allah, kar ka roƙe shi.
Na'am.
Don zai baka.
Eh, gaskiya.
Zai baka. To haka irin wannan hali mai nagarta abu ne mai matuƙar muhimmanci da ake so. To kaga in ka samu ɗan duniya, sai ka samu ya ce, a ni in ka ga na mutum, wani mutum ya min da min kaza ke faɗa ko da min ne, a masana ta ce wannan kaga ya rama bai kyau ba. Ba a so ka ce bari mu masa yadda ya min. Yanzu ko da zumunci, ai ba sa zuwa, shi sani ma ba na zuwa, ba kyauta ba. Tunda ba sa zuwa, kai ka je ko? Amma ka ce sai sun yi sannan ka yi, to baka san bazlun da a tsakanin halayenka ba. Wanda yake maka rowa, ka masa kyauta, to ka samu hali managarcin hali. Duk hali mai kyau dole a samu kyauta a ciki. Na taɓa jin dubar Imam Farke, na san ya jima ko Allah ma ya manta, ya ce duk mutumin da ya shiga wuta ba za su rowa cikin aikinsa ba.
Subhanallah.
Subhanallah. Saboda rowa mummuna abu ne. In dai kana da shi, dan uwanka bai da shi, to ka bashi. To ba a zama ce a samu halin kirki ba kyauta a ciki. Ku duba Jadd bin Qais, aka zo gaban manzon sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga shugaban mu ne Jadd bin Qais, mutumin kirki, bawan Allah, yana mana kaza ne, sai dai yana da hali guda ɗaya. Me halinsa? Gaskiya yana da rowa. A to an tube shi, kaza kuma ya tubu, tunda manzon Allah ne ya tube shi.
Eh, to.
In ana muku wani ga can, rowa ya sa an tube mutum a mukami saboda rashin kyauta. Ashe in kana da hali, bayarwa yana da muhimmanci sosai. A riƙa jin kyautuka tsakaninka da abokan zamanka. Wannan shine hali mai kyau, mai nagarcin hali. Idan an zo an samu wannan hali, to alhamdulillah, abu yayi kyau. Amma gan shi mutumin su wala Alhariri, Abu Zaidi, ya ce ni yadda nake halina, ni ka ganni, wato wakiltu likilli kama kalali.
To.
Alawa fa'il kalli a baksihi. Yawa, in ka cika in cika, an ka girgije girgije. A ga ba hali ba ka yi fada ba cikin makama. Yace ni halina kenan, kuma la ta gamna wala ansani bi safati maghbuni fi hissi. Ni bana zalunci, amma duk wanda zalunce ni kowai sai na bihi na rama. Yawa, to wani hali mai kyau ne? Ai ba hali ba haka ake so ba, ba haka ake so. An fi son da ka zama mai bayarwa. Yanzu kamar da yake cewa ni ka ganni, wala ufarriq abin nan sana'i liman yufarriq ina'i. Duk mai zuwa ya sa hannu a wurin abinci na baya kawo nasa, ni baya burge ni. Ta kai ne babba, ya kamata a ce ai haka mana. To shi hali mana garci ana roƙon Allah kai a samu. Ina ake samun sa? Zama da mutanen kirki. In ana ganin cikin mutanen kirki, zaka ɗauki hali mai nagarta. Dama an ce a tambayi mutum, tambayan halin mutum, tambayan halin abokanansa. Haka ne ko? To sai hadisi ya zo cikin shi ma Sahih Muslim, ina jin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda. Yace inna ma masalul jalisi salihi wa jalisi su'i ka hamilil miski wa nafikil kiri. Fa hamilul miski imma an yuhziyaka wa imma an tabta minhu wa imma an tajid riha tayyiba. Hamilul kiri imma an yurika siyabaka wa imma an tajida riha khabisa. Haka hadisi Muslim ya rawaito hadisi ya Musa al-Ash'ari. Yake cewa zama da mutane guda biyu, mai turare da mai hura wuta na zuga zugi. In ka zauna da mai turare, ko ya baka turaren kyauta, ba suna bayarwa ba, ko ka saya, ko ka ji kamshin ka tashi. In ka zauna da mai zuga zugi, mai hura wuta, ko riganka ta ƙone, ko ta tana warin hayaki. To wannan ya ba da tashbihi ne na zama da mutane. In mutanen ƙwarai kake zama da su, zaka ɗauki hali mai nagarta. In mutane ba na ƙwarai ba, zaka ɗauki hali irin nasu. Ya kamata mu san su waye abokanan 'ya'yanmu, mu din ma duk sai abokanan hulɗar mu. In na kirki ne, za mu samu halin kirki. In ba na kirki ba ne, to abu ya ɓaci ba. Allah ya sauke. To saboda haka dole mu ɗauki hali mai managarcin hali cikin wannan hadisi da muke karantawa. Ka biyantar da mai kyau idan muka mummuna. Kar ka yadda ka saka ka saba da ka biyantar da mummuna. Kai Allah ya sa kai babba ne, maɗaukaki ne, duk da wasu wurare suna ganin kamar in kai daidai da maka ba laifi ba ne, amma kai haƙuri kuma shi yafi. Kai haƙuri ka saka da alheri shi yafi, Allah zai baka lada. An gane ko? To shi saƙon wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin biyantar da abu mai kyau na maka mummuna. Yawwa, duk dai mummuna aka maka, to ka biyantar da mai kyau. Mutumin nan yana da halin da zai maka abu, amma sai bai maka ba, ka biyantar da mai kyau. Kar ka damu da ya maka Halima mai kyau ba. An gane ko? To shine abin da yake faɗi a wannan hadisi, ya faɗa sahabbai guda biyu. Ina fata an gane. Me ƙarshen hadisi?
Rawahu Tirmidhi.
Okay, to ina jin wani masu ruwaya ne. To a daga cikin wannan sahabbai guda biyu, Sun ɗauko ruwayoyi masu tsada, mun samu darasi a wajensu. Farko, ittaqillaha haythu ma kunta. Duk inda kake, samu takawa, tsoron Allah. Me tsoron Allah? Taka tsantsan. Shi ne kamar ka shiga cikin kaya, kafa ba takalmi, zaka yi gudu? Ba zai wahala ba. Kayan nan kuma ta bushe, kana da kana taka hankali. Shi ne misalin tsoron Allah ke, shi ne misalin takawa. A cikin duk al'amuranka ka samu tsoron Allah. A cikin iyalanka ka samu kyauta da kake su riƙa babba su kyauta, kana ɗan musu abu kamar da muka karanta satin da ya shige. Yanzu kaga duk iyalan da muke gidaje sun san halayen mazaje. Wancan karo mun karanta kaɗan daga cikin hadisin Muzari. To akwai mata ta 10, in ka je da ke wasu mijinta wajen alheri, abun ayi ba mata ne gaskiya. Ta faɗi halinsa, ita ce ta 10. Ta ce mijina ni, ku saurara ku ji. Hadisin na Aisha, hadisin da Buhari Muslim suka ruwaito. Ta ce mijina mawzoji malikun wa ma malikun, malikun khairun min zalika. Waye maliku mijina? Kai, wani mutum abun ai ba masa ne, mutumin kirki. Wa ma malikun, yana da abun al'ajabi. Kai, malikun khairun min zalika. Duk wanda zan faɗa game da halinsa kaɗan zan faɗa. Tace lahu ibilun kasiratul mabariki qalilatul masarih, idza samina sautul muzhar aiqanna annahunna hawalikun. Hadisi yake wato saboda alherinsa, raƙumansa ba sa zuwa kiwo, kaɗan suke zuwa kiwo. Kullum suna gida, yana tatsar nono, a raba wancan gida, a bai wancan, wanda ma zai wuce zo ya sha nono. Wani halin mutumin. Idan baƙi suka zo, sun ga ɗauko ƙarfin gasa nama, ana ɗan kaɗe shi, aikan annahu ke to yau kuma faɗin ma ya ƙare, raƙuman kenan zai yanka baƙi raƙuma. Wannan hali mai nagarta kenan, hali mai nagarta kenan. Haka ake so mutum a inda yake ya zama da yin baƙi suka zo, ka san baƙin nan masu karimci ne, to kyautata musu. Yana cikin hali mai nagarta a rayuwa, kuma za a bi ka da addu'o'i da fatan alheri ta wannan abu. Shi hali mai nagarta ko yin infaki, ciyarwa, muhimmancinsa yana da yawa. Da yake muna ɗan lokaci, bari ɗan tuna wani abin da Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito, yana cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym. Wanda ya kawo ruwaya daga asar ne wanda shi ya faɗa, wanda Abu Nu'aym ya rawaito. Yace wani mutum ne mai ibada, shekaru 70 yana ibada, bautan Allah, tsantsan bauta. Daga kwana sallah sai ne azumi, yana yawan azumi, yana yawan salloli, baya yana tayi. Shi dan sai kai masa hari, Iblis kai ya tayi na zai samu mutum ya kama mutumin nan mai ibada. Sai turo su mata wata mata, ta turo ta, tana zuwa dai tana ta bi da yana kaucewa, har fara kallon ta, har fara kallon kunshinta da adonta da dais din ce fara kallo. Kai matan nan fa, sai shi da ya fara saka masa abu. Ƙarshe dai bari yanke labarin iso inda nake so iso. Suka yi munan aiki sati guda da matar. To ya fahimci lalle lalle ya halaka. Ya ce yanzu ya zai? Kawai sai ya bar wannan garin, ya je wannan gari, ya ci isu, yana tuba, yana tuba. Wannan laifin da yana karɓar Allah kama zai sha wahala. Ya gama yawonsa ko ina ba inda bai je garuruwa. To sai je wani masaukin waɗansu mutane. Mutanen nan su 12 ne. Ana kawo musu gurasa ko masa kullun dare, shi suke ci, ba sa cin gaba sai irin iya wannan Masar. Da aka zo da masa 12, shi kuma yana cikin su. Da aka raba, kaga za a samu ɗaya kan bai samu ba kenan ko inda guda 12 ne. Da aka bada masa, sai shi bai samu ba, ɗaya bai samu ba. Yace kai malam, baka ban masa bace? A na bai kowa, cikin duhu ne ma 12 ya raba kowa. Ashe wannan bakon da ya zo shi karɓi wannan masa ɗaya. To aka je ya ce to wannan masa ne ba sun ba tawa bace, to in ma tawa ce an bani, bari in bai mutumin nan kyautar ta. Malam ya ga sadakan masa, sai bashi, sai ya ci wannan masa. To sai aka yi tashin alƙiyama. Tashin alƙiyama aka zo aka ɗora ibadarsa kara 70, ɗora fasikancin sati ɗaya, samu ya kori wannan ibadar fintin gau, dole zai shiga wuta kawai. Saboda wannan fasadin da ya sati ɗayan nan ya tura duk ibadan da ya tsawon shekaru. To da Allah zai masa hirin dogo, sai aka ɗauko masa, ana ɗora masa sai ta kori wannan. Aka ciyarwa kenan, ciyarwa, duba masa guda ɗaya. To wannan na faɗa saboda me? Ko za mu sa cikin aiki, yana muhimmanci in Allah ya hore maka. Makwabciwa ne, da Allah ya ko sai aka gidan wani, yau an samu an yi kaza, aka gidan wani, aka gidan wani, aka gidan wani. Baka san waye zaka biya a dora ma sikeli kai ma ya rinjayi aikin ka mummuna ba, aiki mai kyau rinjaye. Haka muke fata.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya samu abin. Za mu koma kan hadisin da muka ce za mu karanta ko?
Na'am.
Wannan hadisi za mu karanta saboda ban san imam muna so za mu tura mutane, ban san ko kuna da wani na shugaban ajin ne ma yana nan ne, na zunu ne. Yana kusa? Ruwi ne yana kusa? A'a, to la hawla wala. To malam sai ka ɗauka ku ba su nan. Na san wato wani abu ne muka gani muka ga ya kamata hadisin Shaddad bin abin nan bin Aus. Muna ji? Eh, bari guda ɗaya. A guda ɗaya kawai zan karanta, zan ba da shi. Kai kan malam ka riƙe shi. Wato wannan hadisi da ɗazu nake cewa da yake mun samu ruwayar Shaddad ko? Bin Aus, haka ne ko?
Na'am.
Allah ya ƙara masa yarda.
Amin.
Mun ce ne da hadisi ɗaya cikin Sahih Bukhari. Hadisi ɗayan nan yana da kyau a ce kowa san shi. Duk musulmi, har ma wanda bai zo nan ba. Dole a ce maka a bashi. Bari a karanta mana shi ne. Karanta mana hadisin ma. Bari a karanta mana mu ji ko?
قال حدثني شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: سيد الاستغفار أن تقول: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. قال: ومن قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي.
Yumsiya, yumsiya.
قبل أن يمسي وهو من أهل الجنة. ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة.
Wanda muke nema kenan. Wannan shine hadisi na 6306. Allah awal ka san kun jami'i ko na sani ka taɓa karanta na sani. Eh, ka san kun jami'i ba ne sai na san kun yi wannan jami'i. To kaga wannan yana da muhimmanci wannan hadisin. Yana cewa ina ji an karanta shi ko?
Na'am.
Duk wanda ya karanta wannan addu'a da safe ya mutu kafin la'asar yana yaƙini kuma da karantawa da aljanna ne. Dama idan me muke nema? Aljanna. Wanda ya karanta da dare wajen kwanciya ya mutu kafin asuba ya zarce aljanna.
Allah.
Ya kamata mu kawo shi ko? Shine kadai ruwayar Shaddad cikin Buhari. Bai da wani hadisi. Kaga ya san babban hadisi shine sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar kenan wannan hadisi. Sayyidul istighfar. An gane ko? Shi yasa ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidul istighfar an taqula.
Na'am.
Kai wani maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul istighfar kace gashi na an karanta mana ko?
Na'am.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika. Akwai ahadullahi, akwai wa'adullahi.
Na'am.
Dama ahadullahi akwai ahadullahi, akwai kuma ahadun mubayi. Allah ta ce aufu bi ahadi ufi bi ahadikum ko? In kun cika wa'adin da na baku zan cika nawa wa'adi. Me na sa me namu? Laila gamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azartumuhu wa qartumul la qarzan hasala, sai ce law kafiran ankum sayyi'atikum wa ukilannakum, shine hadin sa shi kuma. To sai an kiyaye waɗannan maduka. An gane ko? To sai ke cewa a'udhu bika min sharri ma sana'atu. Don muna yin abubuwan da ba daidai ba a matsayin mu na yan adam, muna yin kuna yin kurakurai ko? Yawwa, abu'u laka bi ni'matika alayya, ina koma gare ka da ni'imarka, ba inda zan je sai wajenka. Wa abu'u laka, ina koma gare ka bi zambi faghfirli, nazo kan zunubi niki niki, Allah ka gafarta mini.
Na'am.
Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba wanda zai gafarta zunubi sai kai ya Allah. An gane ko? Kala sai ya ce to man qala minan nahari muqinan biha famata min yawmihi qabla an yumsiya huwa min ahli aljanna. Sannan wa man qalaha min al-layli wa huwa muqinun biha famata qabla an yusbiha huwa min ahli aljanna. Shi to kaga wannan sai ta karanta kenan Allah sau biyu, Allah sau biyu. Zai to wannan ba laifi a dan shi wannan abba shi ya fice mana shi a cikin system din, kuma sai ya bugo wannan barki sabilillah.
Na'am.
Dan ina tambayin liban ya za a yi, kuma sai ya ɗauke mana. Yau amma duk wanda ke so akwai shi za a tura masa ta WhatsApp, yana da babbar waya kuma yana da hard copy. Hadisi na 6,000 306. Yawwa, in kuma rubutun boko ne 6306. Ko? Duka dai a faɗa. To in ya shiga zai samu hadisi. Don Allah wanda bai zo ma a isar masa. Tsaraba ce babba mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Zamanin sahabbai da suke mun ga musabi kan wane akwai wata babbar karawa sana'a je maka. To dama ya san hadisi ne. Amma muna gaje ce barka to ya rubuta cinye kaza ne. To yi to daga shi hadisi ya rawaito masa muhimmin abu ya zo ya gaya masa. Sai ya gaya masa ya ji daɗi ya farin ciki. Kuma muna fata mu yi farin ciki da wannan hadisi da ya zo cikin Sahih Bukhari. Hadisi Shaddad bin Aus, Allah ya ƙara masa yarda. To kaga wannan santa, wannan zaure ya samu ƙarin albarka kenan. Domin har ya fara fito da wasu abubuwa. Dan zaure ne fitar da wannan, ba ni na fitar ba. Yawwa, dan albarkacin zaure ma muke ci duka. Da kuma shi Dan Buram, Allah ya ƙara masa albarka. Da Ali Modibbo da kuma shugabannin wannan masallaci da malamin zaure, Allah ya ƙara masa albarka gaba ɗaya. Samu gama lafiya. Yau malam zai zo magariba da isha, shi Sheikh. Insha Allah, babanmu kuma kakanmu, Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Zai zo ya darasi tsakanin magariba da isha kamar yadda ya saba. Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
To in ba wani abu, to mun dai wannan kan kun bani ne? To alumini sai karɓi kofin sai ku tura masa. Ko? Ina ga masu buƙatar abun ta hanyar waya akwai shi.
Akwai su.
Na ya shigo ko? Na turo maka. To kana ba kai kam kai ka turo min kai da. Na tura ba Nura. Sai ku dan babba mutane masu buƙata. A karanta kuma a taimaka wa wasu wanda ba sa nan. Don zai taimaka wanda bai zo ma a tura daga malami ya ce daga zauren nan ne abin ya fito, ba laifi ba ne. Mun sa hadisin da ba yana nan da jimawa. Mutum ne suka sauke shi. Ala ba. An san wani yawan wanda suka sauke wannan hadisi? Okay. Don hadisi mu na Ummu Zar'i da muka ce nawa ka sauke, kana huɗu fa baya. Mutum 3,000 suka sauke shi. Lokacin muka ba da asamin kan wannan hadisi, wancan hadisi. Kaga shi an yi sauke sauke duk a zauruka ake sauke su. Saboda mutum dubu kana huɗu ba. To za a ba da takasusin wani muhimmin abu sai a sauke kaza. Sai a zo da shi. Wannan ala da babbar waya tana da ni'ima ita ma. Musamman wanda ya sata layin da ya dace. Yawa, Allah taimake mu.
Amin.
Allah gafarta mana. To na.
Eh, wannan shedan na mutane da aka yi bayani.
To na.
To akwai wani sifofi da ake gane shi ne da halayya ko kuma?
Eh, wato duk mutum mai saka rowa shedan ne. Kai kai kai, kana da baya fa, ka rage abun yayi yawa. Man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa garina. Ko ya ce wa ma za alaihim law amanu billahi ko anfuqu mimma razaqahum Allah. Kaga wajen rowa kenan shigo. Yasa mugun shedan ko mugun makwabci yasa ka rage alheri. Ko zaka yi sai ce a kai kai ka bi hankali ba, kana da baya. Ba zai sa kai ba. Wallahi muna da kuma wasu iyayen abun sha'awa. Idan sun hana ka gaje wajen iyaye zai ce a ka bashi, Allah ne hore maka, ka bashi. Kaga iyaye sun ce maka wajen dan su ya albarka. Muna da iyaye mata, muna sun sunayen su, muna kuma iyaye maza masu ƴaƴan su yake alheri. Akwai masu hanawa, in yana nan ba za ta biyo wannan dan ba. Uban zai hana. To Allah ya sa uban ya gane.
Amin.
Amma aikin alheri duk mai hana shi da mai hana zuwa wajen aikin alheri halin shedan ne. Allah ya rawa mu da shirin shedan. Allah ya kare mu. Yawwa, ga ma aya. Shedan ya rubu alfaqa yana tsoratar da kanmu za ku talauci. Amma wajen alfashafa a yana ingiza ingiza ku.
Wa ya'murukum bil fahsha.
Eh, ko da na mutum ne yana sa wannan abubuwan duka. Allah ya kare mu da sharrin.
Amin ya Allah.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. إن شاء الله. آمين آمين.